الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ محمد ثاني الحاج يحيى جنجر، the National Chairman, Ulama Council of Jama'at Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah, whom we are now in his office, the National Administrative Chairman, Sheikh Nasir Abdul Muhyi. We met here in the office of the Sheikh, and the Plateau State Director of First Aid Group of JIBWIS Plateau State, Ustaz Muhammad Rabi'u Musa, and one of our imams, and other supporting staff in the Sheikh's office that are here with him. Even though we know Sheikh was here in the morning to welcome your arrival, but unfortunately, due to the activities that you are here in Plateau State, you are unable to come. So at this moment, I will invite Sheikh Nasir Abdul Muhyi to give us the opening prayer before presentation of the entourage with the distinguished senator. You are welcome, sir.
Mu salati annabi. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu tsawon rai da lafiya, ƙara mana lafiya da zama lafiya. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka ƙara mata lafiya da zama lafiya. A shi shugabanmu, shugaban majalisar malamai, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda kake wannan ofis nasa da girman sanata, muna roƙa masa Allah ƙara masa taimako. Shi kuma a distinguished senator wanda ya zo don kawo ziyara na girmamawa da mutuntawa matsayinsa na ɗaya daga cikin wato 'yan wannan jiha da kuma ƙasa, ya taho da kuma har yanzu da girma barade. Muna roƙa muku Allah da muka zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya. Allah zauna da mu lafiya. Allah ya taimake mu. Mu karanta Fatiha. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, shi babban baƙonmu ɗan jihar Filato ne kuma cikakken ɗan Najeriya. Da haka ina ga duk jihar da zai je a Najeriya ma za a iya karɓar shi da yaren garin. Dan shi ko a ina ya yi aiki kuma ko ina yana da jama'a. Muna muku barka da zuwa. Zan kira Alhaji Salisu zai gabatar, ok, wanda zai gabatar mana da 'yan tawagar shi yallaɓai.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والسلام والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. This evening, it is with great honor that we stepped into this place accompanying the distinguished Senator of the Federal Republic of Nigeria, former governor of Imo State, His Excellency Owelle Rochas Anayo Okorocha. Indeed, he is not a foreigner in this land. To the glory of God, this land is his land of nurture. For the story of his days of little beginning Cannot be made complete without a mention of Barkin Ladi, Jos and Plateau State. His Excellency, the Distinguished Senator of the Federal Republic, is by the special grace of God Almighty a heavyweight personality. Therefore, when he moves, he does not move alone. This evening, he has been accompanied by the former Deputy Governor of Bauchi State, Alhaji Abdulmalik Mahmoud. Also in the company of His Excellency is Alhaji Yusuf Abdulaziz, Clerk of the Senate Committee on Culture and Tourism. Honorable Salisu Sabo, Sardauna Matasan Bauchi, is also in our midst. Alhaji Nazir Aminu Abubakar. Abubakar. His Excellency has also been accompanied by his former SA on Northern Affairs and the Special Aide, Alhaji Faisal Lawal.
Assalamu alaikum.
And by the grace of God, a retinue of other aides. We are grateful to God Almighty for the peace and blessing of this evening. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mu mai gidanmu, na taho gida ne ba wani abu ba, na zo gida. Kuma aka ce na sa appointment. Na ce mutum za shi gidansa kuma ya sa appointment yana yiwa. Tun zai je gidansa, zai je gidansa ko ba sai da appointment ba. To in ka ga ba mu sa appointment ba, muka zo gunka don mu gani cewa a mun zo gida ne. Ina godiya da kuma ka samu lokaci har ka fito. Da na samu labarin cewa baka ji daɗin jiki sosai ba. To muna addu'a Allah ya kara maka a tsawon kwana da sauransu. A shi admin naka mutum ne sosai tun da. Amma yanzu na ga kamar ya fara fura-fura kaɗan. Commissioner na transport, na godiya da ka haɗa mun da kuma stars. To, ga nan dai da His Excellency Deputy Governor, shi ne yanzu a Chief of Staff nawa. Na tafiya mu. Amma abin da ya kawo mu, ranka ya daɗe, ba wani abu ba. Na zo gida ne, Plateau State sun gayyace ni magana NIFEST. Sai tun da na samu dama na zo, bari zo gaisuwa. Tun muna nan muna jin sunanka. Lokacin da ka fara tasowa ma akan maganan addinin nan da sauransu, mun fara jin sunanka ba tun yau ba. Lokacin in ka yi wa'azi, akan fassara ko ina duk abin da ka faɗa. Kuma ka sa an samu karuwa a maganar addini na Musulunci. Don haka muna godiya. Abin da ya kawo ni abu biyu. Na farko, in fara ma gaisuwa musamman yadda ku ba da goyon baya na samu zaman lafiya a Plateau. Don ba irin ku ba kuka yi ma mutanen ku magana, a da yanzu an samu tawaye. Musamman lokacin da aka yi EndSARS ɗin nan. Da kowa ji tsoro ƙwarai da gaske, Najeriya sun damu. Mun damu cewa abin da ake yi a kudu ɗin nan, in aka yi ta arewa fa, ba fa Najeriya. Amma mun san dai she kamar ka haka, kun taru jama'a ku, ku yi musu magana cewa ai haƙuri. Don haka na zo godiya. Don Najeriya nan tamu ce. Kuma kamata duk abin da za mu yi mu samu cin gaban Najeriya, Sai a yi ta. Na godiya. Thank you very much.
Ka zauna kawai, ka zauna kawai, na saba da yi na ya zauna ba zan ji daɗi ba. To, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. First of all, I want to start by saying in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. Peace and blessing of Allah be upon His apostle, the seal of the prophets, Muhammad, the son of Abdullah, his family and his companion. The reason why I talked, first of all, in English language, I will like to differentiate between we Muslim, how we embrace every kind of knowledge, because the book of Allah, which He revealed it to the last of the prophets, began with Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. I think anta tufassir lahu ma qultu lahu bil lugha al arabiyya, iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Read in the name of your Lord who created.
That is the beginning of revealing the holy or the great Quran, the word of our Creator Almighty Allah, who revealed His word to his last prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ranka daɗe, na yi wannan turanci a taƙaice, kasancewa mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ƙungiyar addinin Musulunci ce mai wa'azi na addinin Musulunci don karantar da mutane ainihin karantarwa ta Islam, wacce a cikinta ba magana Boko Haram. Za mu karanta Islam da Larabci, za mu fasarta Islam da Turanci, za mu fasarta Islam da Hausa, za mu fasarta Islam da yaren Ibo, za mu fasarta Islam da yaren Yoruba, domin zance ne na Ubangijin halitta wanda shi ne ya yi kowane launi na ɗan adam da mutum da aljan da komai da komai. Da haka Islam babu zargin wani harshe ko wani rubutu daban. Za a iya yin karatu da baƙaƙen boko A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Za a iya yin karatun kuma da alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lamu, alif, hamza, ya. Saboda haka mu Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna sama da shekara 10, Allah ne bai nufa ba, na so mu zauna da kai lokacin da nake son sai wani gida naka a can a Nasarawa, saboda in faɗaɗa makarantu. A halin da nake ciki yanzu, ina da makarantun renon yara nazare, ina da makarantu na ibtida'iya primary, ina da makarantu na secondary, ina da makarantu na NCE, yanzu kuma ina shirye-shirye na buɗe jami'a. Kuma wannan ina karantar da ɗalibai maza da mata, yara da manya, wanda ɗalibanmu da tsarinmu na koyar da ilimi, muna da ɗalibai yanzu miliyan 7 a Najeriya da Nijar da sauran gurare. Yau ba a kai sati 2 ba, lokacin da aka sami misleading daga WHO, aka kukkulle mu a gidajenmu da tsoron wai kar a ɗau ciwo wanda ba a tabbatar da shi ba. Na yi kira cewa mu Afirka dole mu yi sabon tunani, mu tattara jama'armu, mu koya musu tsoron Allah da kishin ƙasarmu mai albarka, wanda take da manya-manyan resources wanda a ƙasashen da ake cewa sun ci gaba ba su kai mu a wajen resources ɗin nan ba. Muna da basira, muna da yawan jama'a, mun samu matsala wajen rashin shugabanci mai kyau. To sai na kira ina ce to, tunda an yi lockdown, to mu tattaro namu ya namu, mu tara yaranmu da mazanmu da matanmu, mu tato ilimi. Najeriya nan muna da masu karatu sosai, muna da masu kyan hali, muna da filin noma, muna da wayewa. Na zama ɗauko kai, ina bin take-takenka da jawabanka da maganganunka da inda kake zuwa, don ni mai wa'azi ne na musulunci ga duniya ga baki ɗaya, don littafin da nake fasartawa ba an saukar da shi don Europe kawai ba, ko don ƙasashen Larabawa kawai ba, ko don ƙasashen Afirka kawai ba, don duniya ne gaba ɗaya. To kaga wato ya kamata ya zamanto na zama ta Turawa up to date, in zama na san me ake yi. Shi yasa na bin me kake faɗa, ina bin abin da 'yan siyasa suke faɗa, ina bin layin noma, ina bin layin kiwo, ina bin layin kaza. Da ƙofar gidan da nake kaje, za ka ga yanzu ana ta shiga da shinkafa noman kaina, wanda yanzu haka kafin wato in girbe wa 'yansu gonaki na, an shigo min da shinkafa 300 da wani abu bayan na fidda zakka nawa na kaina, buhunan shinkafa. Kuma yanzu ana murje min masara, wanda daga jiya zuwa yau an shigo min da buhu 60, kuma ina da saura da yawa a daji. Sannan kuma ina ta ƙoƙarin shuka itatuwa da lambuna. Wata rana za mu ɗauki manja daga nan mu kai jihar ka mu sayar in Allah yarda. Kaga wannan yana nuna maka Islam ba addinin bara ba ne. In ka ga Islam ana bara, to wani ne ya ɗauki wani hali daban don baya son aiki, yana so ya ci a zaune, sai ya ɓata wa addinin Islam suna, ya nuna ko a zauna ba a yi karatu ba. Ya za ka yi kai Islam ba kai karatu ba bayan littafin ya fara da "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq"? Wannan magana ba za ta fahimtu ba. To saboda haka nake jin daɗin ka wannan Rochas Foundation, na ina ganin ta, na san da zamanta, ina binta, sai ina ganin to ga wani mai kwaikwayawa daga cikin irin ayyukan da Islam ya ce mu yi. Saboda haka ina karantar da miliyoyi, kai ma kuma ka zo kana karantarwa. Kuma ni da kana bin wato wa'azina, za ka tarar ni ina faɗa da laifi ne, ba na faɗa da kabila, ba na faɗa da farare, ba na faɗa da baƙaƙe, ba na faɗa da mata, ba na faɗa da maza, ina faɗa da laifi.
Saboda a wa'azozina nakan soki Larabawan da suka lalace, nakan soki Hausawan da suka lalace, nakan soki Ibo da suka lalace, nakan soki Yarabawa da suka lalace, nakan soki shugabannin da suka lalace, nakan soki talakawa 'yan tawaye masu son ta'addanci a ƙasarsu, su rusa ƙasarsu da ƙasarsu. Har na ba da misali cewa ba basira ai amfani da kai ƙasashen abokan gabanka su baka kuɗi ka zo ka ƙone ƙasarku, kai ba za ka iya komawa can su karɓe ka ba. Ko ba daidai ba ne a samu Bahaushe ko Bayarabe ko Ibo ya zo da ƙwaya ya sayar wa yara su haukace, ya kashe 'yan Najeriya, ya kashe 'yan ƙasarsu. Ko kuma abin da ya faru kwanakin baya, a kama mutum ya ɗauki almajirai zai je ya sayar, wanda mutane da yawa suka yi ta kuka ga abin da ya faru. Na san kana da labari. To dole mu ringa neman ina mai son gaskiya a Hausawa, ina mai son gaskiya a Inyamurai, ina mai son gaskiya a Yarabawa. Mu zo fa ba mu da wata ƙasa fa sai Najeriya. Idan mun yi wa mutanenmu wato orientation, muka gyara halinsu, suka gane mahimmancin gaskiya da tsayawa a yi aiki, mu ci halal, to da mun fita daga masifa ta ɗiban kuɗin ƙasa a raba mutane kaɗan su bar 'yan uwansu. Duk wanda kaga yana bara, ba laifin mai bara ba ne, laifin sanatoci ne, laifin shugabannin ƙasa ne, laifin wakilai ne, laifin gwamnoni ne, laifin malamai ne, ba laifin yaran ba ne. Najeriya tana da kuɗin da za ta yi ƙananan masana'antu, ta ɗauki malamai wayayyu, ta gina gurare da za a tara yaran nan, a ba su ilimi da ajami. Domin ilimin ajami ɗin nan akwai mutane sama da mutum miliyan 20 ba su iya boko ba, amma sun iya ajami. Za a iya rubutawa da shi, za a iya yin lissafi da shi, za a karanta geography da shi, za a karanta dukkan harkokin siyasa da shi. To meye laifin ajami? Inda laifi a gurin ajami, to akwai laifi a gurin ABCD. Inda laifi a gurin ajami, to akwai laifi a gurin alif ba ta sa. So take ilimi ilimi ne. Ya zan yi zo yi ilimi? Ina da littattafai na, ina da komai, ina da komai. Sannan a ce a cikin ƙasa ta, a ce kaman Rochas ɗin yanzu, jama'a, ba shi nake tambaya ba, ranka ya daɗe, ga kunan gaba ɗaya da ya jawabin nan da Hausa, yanda muka fahimce shi daidai yake da ya mana jawabin da Turanci? Birtaniya ba ta ce ta ba mu mulkin kai ba? To me hikimar har yanzu ba za ka yi min magana da harshe na ba sai da nasu? Har yanzu muna ƙarƙashin control ɗinsu kenan. Kai ba basira a wannan. Ran da yanzu ka zo aka ziga ka aka ce kai faɗa da ni, idan na taɓa ka, to ni Bahaushen na rasa wani mutumi na ɗan Najeriya wanda aƙalla zai wani abin da zan amfana. In ka taɓa ni, sai kama hannunka nan mai ta nuna maka guraren da yake Ibo sun shimfiɗa dukiyoyi a Kano, a Bauchi, a kaza. Lokacin da aka fara ce Inyamurai na kashe mutane, za mu rama, na tashi dare da rana ina wa'azi manya, ina wa'azi, na ce banda zanga-zanga, idan kun ƙona za a ƙona Najeriya ne, ba za a ƙona Birtaniya ba ne. Za a ƙona Najeriya ne, ba za a ƙona Faransa ba ne. Sai su zuga mu mu zo mu ɓata ƙasar mu su yi dariya, kamar yadda suka cutar da mutane a Syria, kamar yadda suka cutar da mutane a Iran da Iraki, suka sa su suka shekara 8 suna yaƙi da Libya, suka kakkashe junansu. Sannan aka zuga Saddam ya zo ya kakkashe mutanen wato abin nan Kuwait, ya kakkama su, ya ce sun zama bayi, aka hada da shi da Kuwait din aka kashe. To Turai suka kashe ko su? To daidai ne mu yi haka?
To saboda haka ranka samun daman da na yi da kai yau, wato ni na samu wata tsuntuwan da nake so ka zama mai wa'azi irin nawa a cikin majalisar ku. Mu taru mu riƙe jama'an nan fawo. Turawa fa ba su za su karantar da mu ba, su fa ba ci gaban mu suke so ba fa. Idan fa mun ci gaba, su fa suna ganin wayan da suke mana in muka waye ba za su ci gaba da yi ba. To saboda haka ba dalilin da za mu zauna muna faɗa da junanmu don mu gina wanda yake jin haushinmu. Ku gaya wa jama'a ku, mu tashi daga nan mu je ko ina lami lafiya, na gudu ya tashi ya je ko ina lafiya. Afirkan nan da ake jin haushinmu ake ce a mana lockdown mu daina karatu, to mu gane miƙiyinmu ne ya ce mu daina karatu, ba masoyinmu ba. Maƙiyinmu ne ya nuna kamar ya kamo mu bauta, ya rufe mana hanci, muna yawo ba dama mu yi numfashi, ya mai da mu dabbobi. Don me za a yi mana haka? Yanzu ka duba shekaru na 1950 aka haife ni, amma dube ni. To ya ga kenan sai ka zo ka ce min wai ga ciwon nan zai kama ka, kwanta, ka ce na mutu, ce na mutu, ka ce mutumin kaza kaza ɗari kaza sun mutu a garin ku, mutane sun kaza kuma ƙarya. Kuma mu taru du da sanatoci da shugaban ƙasa da abin nan mai shiru a kashe mu, wannan ya dace? To saboda haka ni na yi farin cikin zuwanka ya wuce yadda kake tsammani. Don me ina ganin Allah ya yarda za ka kai labarin cewa muna da mutane sama da miliyan 20 ba su iya boko ba sai a jami. Don menene za a soki a jami a ƙasar mu ta gado, a ilimin mu na gado? Mutanen nan suna da 'yancin da za su yi aiki, su yi ilimi, su yi lissafi, a ce ba a so. Don menene za a ce saboda suna na Bahaushe kai ba ka sona? Don menene za a ce saboda sunanka Inyamuri ni ba na son ka? Don menene saboda sunan Asibanjo bayan rabe in ce ba na son sa? Don menene ba za mu taru mu kafa ƙasar nan ba? Ina amfanin mutum ɗaya ya zo ya ɗebe kuɗi ya je kai wa Turawa ajiya? Obasanjo a wata rana ya taɓa zuwa, sai na ji ana faɗa, sai aka ce mutanen Burtaniya sun ce Najeriya suna da corruption. Sai ya ce to ku Turawa kun fi mu corruption don an ɗebo kuɗin ku ne kuke ajiyewa. Na ce tsakin kuka da ranarka yana na a cikin wa'azina. To saboda haka gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ku. Saboda haka in kuka banni zan ɗaukan muku lokaci, na saba da wa'azi. Saboda haka anan nake so in tsaya da sunan Allah sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Na roƙon Allah yanda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Ni da nake yawo ƙasa ƙasa in je in kwana a daji, dan ka ce za ka zo ƙarfe kaza, na zo na jira ka awa da ya baka zo ba. Ni ba na san harkar jama'a ba, na san harkar jama'a. Ni ban da wata damuwa game da wannan. Yanzu wannan haɗuwan da muka yi da kai, kana tsammanin kayan sayarwa ne? To ba mu ci gaba ba. To Allah ya muku albarka, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kuma duk an yi sanarwa, amma ni ba a gaya mun sunan wannan man.
Khalil Yasin.
Alhaji Khalil Yasin, min aina ant?
من لبنان. لبنان.
أنا فرحت بلقائك.
أنا هون ولدوني هون. أنا خلقان هون، إيه بكانو.
هنا؟ بكانو.
إيه بس كبران هون بجوس.
Ka san ma'anar karatu?
An haife ni a Kano amma na girma a Jos, na ilimi na duka a Jos ranka dai.
Allahu akbar. Ashe duka Hausa ta ma yana ji.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan zama da aka yi, Allah ka ƙara mishi albarka. Malam da ya karɓi wannan bako, muna addu'a Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani da kariya da tsaro, Allah ya ƙara masa lafiya mai albarka. Shi mai girma distinguished senator da ya ziyarci ofishin malam, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Yanda ya zo lafiya da shi da tawagarsa, Allah in sun tashi kuma Allah ka mai da su gida lafiya, Allah ka amintar da su. Wannan manufofi na alheri Allah ka tabbatar mana da alherinka, Allah ka dora mu akan daidai, Allah ka hana mu kuskure. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.